أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ɗeba ƙauna. Misali, a cikin mafarki ka ga kana neman wani abu amma ka ɗebe ƙauna daga samun wannan abu. Ma'ana ba za ka same shi ba kwata-kwata, ka yanke ƙaunar samun shi. Ga abin da shi Muhammadu bin Sirin ya kawo a cikin Tafsir Alam, babi na 52, shafi na 46, shafi na 460. Ga abin da yake cewa duk wanda ya ga ya ɗeba ƙauna, to lallai wannan alama ce ta tsallakewa daga masifa da kuma samun watan far, shine yayewa daga dukkan wani bala'i da kuma buɗi da za a samu bayan an shiga cikin wata masifa ko ɓacin rai. Sun ɗauko ƙissa da ta zo a cikin Suratu Yusuf, ƙissa Annabi Yaquba, wanda bayan ya yanke ƙauna daga ainihin samun ɗansa, daga baya kuma ya tabbatar da cewa lallai yaƙini ya zo masa daga Allah zai samu ɗan shi. Falamma asu minhu khalasu najiya, bayan sun tabbatar sun ɗebe ƙauna da gare shi, ma'ana ba za su taɓa samun sa ba, ba za su samu ɗan uwansu da aka riga aka yi da Annabi Yusuf ya dabara ya karɓe shi ba. Khalasu, suka keɓance gefe, najiya, suna ta shawarwari. Wannan kisa ita aka ɗauka ake fassara mafarkin cewa duk wanda ya ga ya ɗebe ƙauna daga samun wani abu, to me ya tsallakewa ne daga ɓacin rai da kuma wani masifa ko wani bala'i da ya same shi. Wannan babi ko wannan bayani da muke yi yana da yawa, yana da tsawo, sai dai mutane su riƙa bibiyar mu ta lambobinmu da muke yin editing. Assalamu alaikum.